واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب.
Allah maɗaukake ba mu labarin Annabi Ayyub alaihi salam, ya ce ma Annabi Muhammad, wadhkur abdana Ayyuba, ka ba da labarin bawanmu Annabi Ayyub. Allah ya ce ma Annabi Muhammad ya gaya mana labarin Annabi Ayyub alaihi salam, amma ba labarin gaba ɗaya ake so a karanta da mu ba, akwai wasu darussa da suka shafi rayuwarsa. Waɗannan gaɓoɓi su ne Allah yake son annabi ya karantar da mu. Kasan shi Allah baya ba da labari saboda nishaɗi, saboda haka ce maka yi Annabi Ayyuba an haife shi a gari kaza, ya girma, ya yi makaranta kaza, ya zama kaza. A'a, gabar da take da fa'ida ita ce ɗaya Allah zai gaya ma abinda yake son ka karanta. Me Allah yake so a sanar da mu game da Annabi Ayyub? Izna da rabbahu, don kalmar da ya faɗa a nan, wato Annabi Ayyub ya kira Allah, ya kira Allah mahaliccinsa, ya kira Allah mai ya ce masa? An nima sani shaitan, shaiɗan ya taɓa ni, shaiɗan ya shafe ni, bi nusbin wa azab, da cuta kuma da azaba. To daidai wannan shine Allah yake son a karantar da mu. Ai kaga ba labarin gaba ɗaya ba ne. Wadhkur abdana Ayyuba, sai aka ce iz nada rabbahu anni masani shaytanu bi nusbin wa azab. Abubuwa guda biyu ne. Na ɗaya, Allah yana karantar da mu babu wanda yake da ikon ya tsira daga makircin shaidan sai wanda Allah ya bashi kariya. Wannan shine dalilin da yasa Allah ya ce a karantar da mu. Abinda Allah ya ce a karantar da mu, izna da rabbahu, Annabi Ayyub ya kira Allah, wato ya nemi agajin Allah saboda sharrin wa? Sharrin shaidan. Saboda sharrin shaidan sai da Annabi Ayyuba ya nemi agajin Allah. Izna da rabbahu anni masani shaitan. To wannan ke nuna maka duk addininka, duk kyan halinka, duk imaninka, wallahi baka gagarin shaidan sai da izinin Allah. Kuma dole sai ka nemi taimakon Allah, dole ne. Wannan shine yasa Allah ya ce a karantar da mu, saboda ikon da Allah ya ba mu shaidan ba ƙarami ba ne. Allah ya ba shi iko mai yawa. Dalilin da ke nuna maka ikon da Allah ya ba shi yana da yawa, Annabi Ayyub da kansa yake neman agajin Allah akan shaidan, annabin Allah. Allah ka samu tsira. Wannan yana cikin abin da malamai da yawa suka ankara game da ita wannan aya, domin idan kana nazarin ayoyin Alkur'ani za ka iya ganewa. Daga cikin malaman da suke nazari akwai Ibnu Taymiyya, littafinsa Majmu'u Fatawa, yana mujallar na farko shafin 170, ya ce fa inna ash-shayatin kanat ta'aridu lil anbiya fi hayatihim. Abin da ya kamata musulmi ya sani, annabawa har suka gama rayuwansu, shaidanu, ba shaidan kaɗai ba, duk wani kangararren shaidan baya ganin annabi ya fi ƙarfinsa. Saboda haka duk annabawa shaidanu suna ƙoƙarin su ga sun bijiro musu, suna ƙoƙarin su ga sun cutar da su shaidan, saboda damar da Allah ya bashi. Saboda haka ba wanda ba zai gwada ya ga cewar ya cutar da shi ba. Wa turidu an tu'dhiyahum, har annabawa su gama rayuwarsu shaidanu na ƙoƙarin su cutar da su. Wa tufsida ibadatahum, sannan kuma suna ƙoƙarin su bata ibadarsu. Yanda ka san shaidan ke ƙoƙarin ya bata ibadarka, haka nan shaidan ke ƙoƙarin ya bata ibadar annabawan Allah. Fa yadfa'uhum Allah ta'ala bima yu'ayyidu bihi al-anbiya. Amma Allah yana ba da kariya ga annabawa. Allah yana ba da kariya ga annabawa. Saboda haka yasa kaga Annabi Ayyuba ya nemi agajin Allah. Sai an nemi agajin Allah, sai Allah ya ba da kariya. Ta ina suke samun agaji? Sai Ibn Taymiyya ya ce na ɗaya, min addu'a, ita addu'a. Ai kaga nan addu'a ce. Annabi Ayyuba ya roki Allah, na da rabbahu, kaga addu'a ce. Hanya ta farko ta inda annabawa suke samun tsaron Allah game da shedan ta addu'a ne. Na biyu, zikirin Allah.
Na uku ibada. Na biyu zikirin Allah, na uku ibada. To idan suka nemi taimakon Allah ta addu'a, zikiri, ibada, za su fara da wannan. To idan shaidan ɗin bai bari ba, sukan ma saka hannu, in ma dambe za a yi sai a yi. Su annabawa, wannan ya tabbata ga manzon Allah. Domin lokacin da shaidan ya zo yana ƙoƙarin ya ɓata mai sallah, ya nemi tsarin Allah bai tafi ba, ya nemi tsarin Allah na biyu bai tafi ba, na uku bai tafi ba, manzon Allah sai ya makure shaidani. To ba wai Allah bai ji ba ba ne, Allah ya ji addu'a, amma ana buƙatar sai ka sa hannu kuma. Shi sa manzon Allah ya sa hannu kuma Allah ya ba shi kariya. Sai da Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan ya ce to abin da zai baka tsoro shine fa kaifa man huwa dunal anbiya, idan shedan bai ƙyale annabawa ba, bai ji tsoron su ba, bai ji tsoron darajar da suke da ita a wurin Allah ba, ya yi ƙoƙarin ya cutar da su ta jikunansu da hankulansu da ibadarsu, me ya zatanka da wanda darajarsa ba ta kai ta annabin Allah ba? Kaga kenan mun fi annabawa buƙatar hattara da kuma neman taimakon Allah. Fannabiyu qama a shayatin al-insi wal jin bima ayyadahu Allah ta'ala min anwa'il ulum wal a'mal. Shi annabi yana samun wato tsira daga shaidanun mutane da na aljanu ta irin ƙarfin da Allah ya masa, ya bashi. Allah ya bashi ƙarfi ta wajen ilimi da aƙida da imani, to da wannan yake samun nasara. Wa min a'zamiha, mafi girman wato aikin da in ka riƙe zaka tsira daga shaidan, abubuwa guda biyu ne: as-salatu wal jihadu. Idan kana sallah akan lokaci, to da izinin Allah shaidan ba zai nasara akan ka ba. Don mutumin da yake wasa da sallah, to shi da shaidan sun kulla. Shi ne ya ce wa aksaru ahadisin nabi fi salati wal jihadi, akasari hadisan manzon Allah dama sun shafi ibada, min da ya shafi sallah, jihadi. Faman kana muttabi'an lil anbiya, duk wanda ke bin sunnar annabawa, nasarahu Allah subhanahu, Allah zai bashi nasara bima nasara bihil anbiya, irin nasarar da Allah ya ba mu annabawa. Kaga kenan idan kai riko da sunnar annabi Muhammad, za ka samu tsaron da Allah ya ba wa manzon Allah. Muddin kana bin annabi, to Allah zai baka kariya irin ta irin wanda ya ba mu annabi. Wa amma man ibtada'a minha, amma duk mutumin da ya watsi da sunnar Manzon Allah, ba shi da wani abu sai bid'a, fataraka ma amaru bihi min ibadatillahi wahdahu la sharika la. Kaga kenan kayi watsi da abin da annabi ya bar wasiya, don manzon Allah ya bar wasiya ayi riko da littafin Allah da sunnar shi, sai zamanto ka watsar da wannan ka koma riko da bid'a. Wattiba'i nabiyyahu fi ma shara'ahu li ummatihi, mutum ya bar abin da Allah ya shar'anta shi ga al'ummar annabi. Wabtada'a al-guluwa fil anbiya'i was salihin, ya zamanto mutum ya kirkiro abubuwa waɗanda sun shafi wuce iyaka game da annabawa da waliyan Allah. Fa inna haza tatala'abu bihi shaitan. Wato Ibn Taymiya ya ce duk mutumin da bai bi manzon Allah ba, wallahi sai shaitan yayi wasa da rayuwar shi. Yanda ka san yaro yake wasa da ƙasa, haka shaitan zai yi wasa da rayuwar mutum. Saboda me? Ya bar tafarkin manzon Allah. Amma idan ka bi sunnar Manzon Allah, saboda haka yasa duk wanda zai bi annabawa zai samu tsira, tsira tana gare su. Ai Allah ya faɗa a suratul Nahl aya ta 99, innahu laysa lahu sultanun ala allazina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Shaidan ba shi da iko akan masu imani. Kaga kayi imani da Allah, kayi imani da Annabi Muhammad, wa ala rabbihim yatawakkalun. Shaidan ba shi da iko akan wanda ya dogara ga Allah. Inna ma sultanuhu ala allazina yatawallawnahu walladhina hum bihi mushrikun. Duk wanda ya riki shaidan, so shaidan yana da iko a kansa. Duk wanda yake shirka, idan dai zaka bar Allah, to shaidan yana da iko a kanka. Wannan maganar Allah ne. In ka dawo suratul Hijri aya ta 42, inna ibadi laysa laka alaihim sultan illa man ittaba'aka minal gawin. Bayina Ba ka da iko a kansu. Allah ya gama Iblis ya ce ba ka samun iko a kan bayina sai dai wanda ya bi ka. In aka samu wani ruɗaɗɗe ya bi ka, to magana ta ƙare. Saboda ka in ka ga mutum shaidan ya samu nasara a kansa, babu shakka ya bar tafarkin annabawa. Amma in za ka bi tafarkin annabawa, to za ka samu tsira. Wannan shine abu na farko da Allah yake karantar da mu a wannan aya. Annabin Allah ne mursali Ayyub alaihi salam, shaidan ya fitine shi, yake kiran Allah, yake neman agajin Allah, kuma Allah ya bashi agaji. Allah yana karantar da mu dole ne mu yi hattara game da shaidan. Akwai hadisin Aisha wanda akwai kuma riwaya ta Abu Umama al-Bahili wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam wato a zamaninsa sai ga Khalid bin Walid. Khalid ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ya Rasulallah, ni fa in dare yayi ina gane gane, sai in riƙa ganin wasu abubuwa, kamar yadda wani zai ce maka akwai fatalwa waye, gane gane ne kake yi. To yana ganin ire-iren waɗannan abubuwa, halat bainahu baina salati, ko tashi ne zan yi sallah da daddare sai in ga wani abu yana ta zuwa, gashi nan ni ina ganin sai yana ƙoƙarin ya raba ni da sallah. Kuntu afza'u billahi, sannan ina cikin kwanciya zan ji na firgita, da na ji firgita fa akuzu saifi, sai in ɗauki takobi, fala alqa shay'an, saboda razanar da na yi idan na ɗauki takobi a ɗakin da nake kwance sai in dinga kai sara hagu dama gabas da yamma, duk abin da na yi sai in kai mai sara, illa darabtu bi saifi. Kaga wannan akwai hatsari, wata rana sai ya kashe matan shi. To shaidan ne ya fara wasa da hankalin Khalid. Sai manzon Allah ya ce masa, ya Khalid bin Walid, ala uallimuka kalimatin, ko kana so in gaya maka wasu kalmomi, taquluhunna, ka riƙa faɗa, la taquluhunna salasa marratin, ba za ka faɗa sau uku ba, hatta yuzhiba Allahu zalika anka, Allah zai kawar maka da wannan abin da kake da damuwarsa sau uku kawai. Ashe kaga duk wanda ya bi manzannin Allah zai tsira daga sharrin shaidan. Akwai riwaya da ta zo, ala uallimuka kalimatin allamani ar-ruhul amin, ko kana so in karanta da kai wasu kalmomi waɗanda mala'ika Jibrilu ya karantar da ni? Kala sai Khalid ya ce, bala ina so ya Rasulallah, bi abi anta wa ummi, fa inna ma shakautu haza ilayka raja'a hadha minka. Ai abin da yasa na kawo kuka na gare ka kenan, saboda in samu agaji, in samu taimakon Allah. To sai annabi ya ce, qul, ka riƙa cewa a'udhu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. Manzo Allah ya koya mishi wannan. To kaga kenan an nemi tsarin Allah, an nemi tsaro daga wajen Allah. Duk wanda zai nemi tsaro daga wajen Allah zai samu. To akwai riwayar da ta zo, a'udhu bi kalimatillahi tammati, maimakon tammati mufrada, allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun, min sharri ma nazala minas sama'i wa ma ya'ruju fiha wa min sharri fitanil layli wan nahari wa min kulli tariqin illa tariqun yatruqu bi khairin ya Rahman. Wannan addu'a annabi ya karanta da Khalid. Wannan riwaya ta biyu kenan. Shine Aisha take cewa falam albas illa layaliya yasira hatta ja'a Khalid bin Walid. Tace ai ba a samu kwanaki ɗan kaɗan ba sai ga Khalid ya dawo. Wato ba a daɗe ba, ba da daɗewa ba sai ga Khalid ya dawo. Da ya dawo ce, ya Rasulallah, bi abi anta wa ummi, wallazi ba a saka bil haqqi, ina rantsuwa da wanda aiko ka da addinin gaskiya, ma atmamtul kalimati allati allamtani thalatha marratin, ni ban ma yi wannan addu'an sau ukun ba, hatta azhaba Allahu anni ma kuntu ajid. Duk abin da nake kuka sai da ya zamanto babu shi, Allah ya raba da shi. Babu abin da yake gabana yanzu. Yana cewa ma ubali law dakhaltu ala asadin, ya ce fi habsatihi bilailin. Ko ka san yana gaya ma annabi, ya ce ya Rasulullah, yanzu ƙarfin hali da Allah ya ban, da tsoro abu kaɗan sai ya razana ni.
Domin idan ka ji kana samun razana, to wannan ita ce addu'arsa. Shaidan yana wasa da ranka. Ya ce yanzu inda za ka nuna min ɗakin da zaki yake ciki a cikin duhu, ya ce ya Rasulullahi, wallahi zan iya kutsawa. To kaga kuwa Allah ya raba shi da makircin shaidan. So wannan yana al-Mu'jam al-Awsat na al-Imam Tabarani da kuma al-Mu'jam al-Kabir, hadisin ingantacce ne. Yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 2738. Wato wannan shi ke nuna mana manzannin Allah sun nemi agajin Allah game da shaidan. Shi yasa sai muka kwatanta kuma da shi kansa Annabi Muhammad. Kaga shi ma abin da ya faru da shi. Wannan misali ne ɗaya cikin masu yawa yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba sahabbai taimako na addu'a da zikiri game da makircin shaidan. Sai abu na biyu game da ita wannan aya wanda Allah yake karantar da mu dangane da Annabi Ayyub alaihi salam, wato shine duk tsananin damuwar da ta same ka, ka zama mai ladabi ga Allah. Wannan shine abu na biyu da Allah yake so a karantar da mu, da yake ce ma Annabi Muhammad, wadhkur abdana Ayyuba, ka ambaci labarin bawan mu Ayyuba. Me yasa zai ambaci labarin bawan mu Ayyuba? In ji Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce izna da rabbahu, saboda ya kira Allah, anni masaniya shaitanu bi nusbin wa azab. To kaga a nan Annabi Ayyub yana da ladabi ga Allah. Me yasa aka ce yana da ladabi ga Allah? Ai shaidan ba shi da iko ya samu nasara akan dan adam sai da izinin Allah. Amma kaga shi Annabi Ayyuba bai ce ma Allah, ya Allah, ka ba ma shaidan iko yana cutar da ni ba. Kaga inda Annabi Ayyuba ya faɗi wannan, to yana nuna zalunci ga Allah, yana nuna cewar Allah shi ya ba ma shaidan dama yake cutar da shi. Kaga sai ya danganta cutarwan ga shaidan, bai danganta cutarwan ga Allah ba. So mu zama masu ladabi, komi tsananin cuta da za ta same ka, kar ka danganta ta ga Allah, kar ka danganta zalunci ga Allah. Idan da za ka dubi Suratul Anbiya, inan ma haka ne, saboda shi Alkur'ani maganar Allah ne. Saboda haka ko ina ka taba a cikin Alkur'ani za ka samu tsarinsa guda ne, maganar Allah akwai hikima. Kaga a nan ya ce an nima saniyar shaitanu bi nusbin, shaidan ya shafe ni da wahala, ya shafe ni da wata cuta da azaba. In ka dawo Suratul Anbiya aya ta 83, Allah ya ce wa Ayyuba iznada rabbahu anni masaniya durru. A wancan gurin sai ya ce ya Allah, cuta ta same ni. Kaga har yanzu dai bai ce Allah ka sa min cutan ba. Ka ce Allah ka ɗora min wahala, wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Kana danganta zalunci ga Allah kenan. Duk wahalar da zaka shiga, abin da Allah yake karantar da mu shine kar ka danganta wannan wahalan ga Allah. Saboda me? Duk abin da ya samu ɗan adam shi ya jawo. Ya riga ya faɗa mana cikin Alkur'ani, duk abin da ya same ka kai ka jawo. Idan ka ga alkhairi ya zo, to ka yi wani abu sababin alkhairi. Idan sharri ya same ka, ka yi wani abu sababi wanda ya jawo sharrin. To don haka yasa rashin janganta sharri ga Allah shi ya fi dacewa. Ko da yake duk duniya ba abin da zai auku sai da izinin Allah, amma kar ka yadda ka danganta sharri ga Allah. Kaga a nan ya ce shaidan ya taɓa ni da cuta. A Suratul Anbiya kuma fa sai ce anni masaniyar durr, cuta ta same ni. Ai babu laifi ka ce Allah, malaria ta kama ni, ka bani lafiya. Kaga ai baka ce ka sa mun malaria ba, ko ba haka ake ba. Allah ba a danganta mummunan abu gare shi sai mai kyau. Sai ka danganta alkhairi ga Allah. Saboda haka yasa Annabi Ayuba ya ce cuta ta same ni wa anta arhamur rahimin, kuma kai ne mafi jin kan masu jin kai. Kaga a nan ya danganta sharri ma wani. To malamai suna mana matashiya a kai, saboda wannan yana daga cikin darasin da Allah yake karantar da mu game da labarin Annabi Ayyub alaihi salam. Misali, Ibn al-Qayyim al-Jawziya a littafin Bada'i'ul Fawaid, yana juz'i na 2 shafin 256, ya ce ba wai Annabi Ayyub ba ne, Alqur'ani ne gaba ɗayansa. الطريقة المعهودة في القرآن الكريم هي أن أفعال الإحسان والرحمة والجودة تضاف إلى الله سبحانه وتعالى.
Abinda Alkur'ani ya karantar da mu, duk wani abu mai kyau a mai da shi ga Allah. Saboda haka idan rahama ce ta same ka, ka mayar ga Allah. In ba dan kai ba Allah, da ban samu aikin nan ba, ka danganta aikin ga Allah. Idan ba dan ka warkar da ni ba, da ban samu sauƙi ba, kaga kai tsaye ka danganta waraka ga Allah. Saboda ka kyautatawa, rahama da duk wani abu na ihsani da ya samu dan adam, tudafu ila Allah, sai a mai da su ga Allah. Fa yuzkaru fa'iluha mansuba ilai, za a danganta su ga Allah, a tabbatar da Allah shi yayi. Allah kai ka bani lafiya, wannan abu ne mai kyau, saboda lafiya alheri ne. Amma ba za ka ce Allah kai ka sauka min da cuta ba, saboda cuta ba alkhairi ba ne. Ba daidai ba ne ka danganta sharri ga Allah, sai dai alkhairi. Wannan Alkur'ani gaba ɗaya haka ya tsara. Saboda haka in ka dubi ya ce kai tun daga Fatiha ma, in ji Ibn Qayyim Jauziya, tun daga Fatiha, karatun Fatiha da kake, baka danganta sharri ga Allah. Ihdina siratal mustaqim, Allah ka shirya da mu tafarki madaidaici, siratal ladina an'amta, tafarkin waɗanda kai musu ni'ima. Da yake ni'ima ce sai ka danganta ma Allah ni'ima, sai ka ce kai kai. Amma da ka zo maganan batarwa fa, gairin maghdubi alaihim wala dallin, banda waɗanda aka yi fushi da su, banda wanda aka yi fushi da su, banda batattu, baka ce banda wanda ka batar ba. Kaga amma wajen ni'ima fa sai ka ce an'amta, wajen batarwa fa baka danganta shi ga Allah ba. Tun daga Fatiha ka gane abin da Allah yake karantar da mu, ba a danganta sharri ga Allah subhanahu wa ta'ala. In ka dubi surat Shu'ara, wanda wannan misalin mun karanta shi a baya, inda Allah ya ba mu labarin Annabi Ibrahim alaihi salam. Annabi Ibrahim yana gaya ma mutanensa waye Allah, ya ce allazi khalaqani fa huwa yahdin wallazi huwa yut'imuni wa yasqin. Ka gani, Allah shine wanda ya shiryar da ni, saboda shiriya alkhairi ne, sai danganta ma Allah kai tsaye. Wallazi huwa yut'imuni, Allah shine wanda yake ciyar da ni, saboda ciyarwa alkhairi ne. Wa yasqin, Allah shine wanda yake shayar da ni, saboda shayarwa alkhairi ne. Kaga Annabi Ibrahim sai ya danganta ma Allah. Amma da ya zo magana akan rashin lafiya fa, sai ce wa iza maritu, idan na yi cuta. Kaga bai ce idan ya saukar min da cuta ba, sai ya danganta cutar maransa. Amma da ya tashi magana akan warkarwa fa, sai ce fahuwa yashfin, idan na kamu da cuta Allah shi yake warkarwa, saboda warkarwa alkhairi ne. Saboda haka sai ya danganta ma Allah. Shine Ibn Qayyim Jawziya ya ce fa nasabal khalqa wal hidayata wal ihsana bit ta'ami was saqiya ila Allah ta'ala. Annabi Ibrahim sai ya danganta da halitta da shiriya da kyautatawa da ciyarwa da shayarwa da warkarwa. Annabi Ibrahim duk ya danganta su ga Allah. Amma da ya zo magana akan cuta fa, rashin lafiya, bai danganta ma Allah ba. Sai ce wa idza maritu, wa lam yaqul amrad wa idza amradani, sai ce wa idza maritu. Kaga da ya ce idan Allah ya cutar da ni ko ya sa mun cuta, to kaga na an yi kuskure. To sai zama ashe annabawa gaba ɗaya tsarin su guda ne. Shi yasa Allah yake cewa Alqur'ani littafinsa ne, da a ce ba daga wurinsa ba ne da an samu tufka da warwara. Za ka ga wancan annabin abin da ya faɗa kenan, wannan annabi ma abin da ya faɗa kenan. Kai ba ma su ba, hatta aljanu da Allah yake ba mu labarin muminan aljanu a suratul Jinni, abin da muminan aljanu suke cewa wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Saboda da suna tafiya sama suna kasa kunne su saurari abin da mala'iku suke faɗa, da Allah ya aiko Annabi Muhammad sai ya hana su. To shine suke cewa a yanzu bayan sun musulunta kenan, shin sharri aka yi nufi ga waɗanda ke doron ƙasa da aka hana mu jin maganganun mala'iku? Sharri aka yi nufi? Ai kaga ba su ce Allah ba, ba su danganta sharrin ga Allah ba. Amma da suka tashi magana akan alkhairi fa, sai suka ce am arada bihim rabbuhum rashada, ko Allah mahaliccinsu ya yi nufin shiriya ne gare su. Kaga kenan su kansu sun gane Ba a danganta sharri ma Allah, sai dai a danganta alkhairi ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda in ka dubi tarihin Annabi Musa da Al-Khadir, a lokacin suka shiga jirgin ruwa, Al-Khadir ya fasa wannan jirgin kafin su rabu, da Al-Khadir yake gaya mar dalili, ya ce fa'arattu an aibaha, ni na yi nufin in ɓata wannan jirgin saboda a gaba akwai wani kangararren sarki a zalimi wanda yake ƙwace jiragen mutane. Idan wannan jirgi ya zo yana da aibu ba zai karɓa ba. Amma kaga bai danganta aikinsa ga Allah ba, ya ce ni na yi nufin in ɓata jirgin, amma bai yi ba sai da umarnin Allah, sai dai kuma bai danganta aikinsa ga Allah ba. Amma da ya zo magana akan wani kago da suka tayar, alƙaryar da mutanen gari suka ƙi musu liyafa, sai ce wa ammal jidaru fa kana li gulamaini yatimaini fil Madina wa kana tahtahu kanzul lahuma wa kana abuhuma saliha. Wannan kago da kaga na tayar, kagon nan wato asali na wani mutum ne, mutumin ƙwarai wanda ya riga ya rasu. Saboda haka a ƙarƙashin wannan kago akwai dukiyar da ya bar wa marayu. Da ya tashi magana a kan marayun sai ce fa'ara da rabbuka, Allah mahaliccinka ya yi nufi an yabluga a shidda kuma sai yaran nan sun girma kafin wannan dukiyar za ta dawo hannunsu, wa yastakhrija kanzahuma, su fitar da taskar da babansu ya binne musu. Nan ma sai ƙara cewa rahmatan min rabbika, wannan rahama ce daga wajen Allah. So kaga shine fa ya tada kagon, amma sai mai da aikin ga Allah saboda aiki ne mai kyau. Amma wancan da yake aiki ne mara kyau fa, fasa jirgin ruwa, sai ce fa'arattu an ayibaha, ni na yi nufin in fasa jirgin, saboda fasa jirgi zahiri ba abu ne mai kyau ba, amma a baɗini ya yi da wata hikima kuma ta amfanar. So kaga a nan babban darasin da ya kamata mu gane game da labarin Annabi Ayyub, abubuwa guda biyun nan waɗanda Allah ya saka a cikin wannan aya. Allah ya sa mu gane. To wannan labari na Annabi Ayyub alaihi salam shi ma ya samu riwayoyi waɗanda ba su inganta ba. Za ka gansu a littafan tafsiri, misali Ad-Durrul Mansur na Imam Suyuti wa gairuhu. Akwai littafan tafsirai da yawa waɗanda kusan duka sun kawo. To sannan haka nan a littafan hadisi, misali Al-Musnad, akwai hadisi da aka samu, Kitabu Zuhd kai, Kitabu Zuhd na al-Imam Ahmad bin Hanbal, da kuma wasu littafai kamar littafin hadisi na Ibn Asakir wanda yana da rauni. An samu riwaya ta Abdullahi ibn Abbas, musamman littafin tafsirin al-Imam al-Qurtubi. Duk manyan littafan tafsiri sun ba da irin wannan labari wanda ake danganta shi ga Abdullahi ibn Abbas. To amma mafi yawa za ka samu labarin Banu Isra'il ne, kamar yadda al-Imam al-Qurtubi ya faɗa. Al-Imam al-Qurtubi ya ce wa qala al-mufassiruna, malaman tafsiri da yawa suna ba da wannan labari cewa Annabi Ayyub kana rumiyan, asali mutumin wato bature ne. Idan aka ce rumi ana nufin mutumin Europe, Annabi Ayyub alaihi salam. To wannan labari ya taho a littafin al-Imam al-Qurtubi na tafsiri, idan ka buɗe zaka gani yana bayani game da shi. Yace istafahu Allah bin nubuwa, Allah ya zaɓe shi ya bashi annabci, wa atahu jumlatan azima min as-sarwa fi anwa'il amwal wal aulad. Bayan Allah ya bashi manzanci kuma Allah ya bashi dukiya mai yawa, Allah ya bashi dukiya da yara masu yawa. Annabi ne wanda ya samu wadata. Don akwai annabawan da Allah ya musu kyauta, ya ba su dukiya kuma ya ba su annabci, kamar Annabi Suleiman alaihi salam. To shi ma Annabi Ayyub ya samu haka. Wa kana shakiran li an'amillah, mutum ne mai godiya ga ni'imomin Allah. Muwasiyan li ibadillah, yana taimaka ma bayin Allah. Barran rahima, mai kirki mai jin kai. Walam yu'min bihi illa salasatu nafarin. Amma a yanda wancan labari yake nunawa, babu waɗanda suka gaskanta Annabi Ayyuba sai mutum uku kawai. Ba shakka ana samun irin waɗannan annabawa kamar yadda manzon Allah ya tabbatar. Akwai annabin ma da ya gama rayuwarsa babu wanda ya bi shi, ya zo shi kaɗai ya tafi shi kaɗai.
Manzon Allah ya faɗi wannan. Ta Annabi Ayyub a ce wasu ya samu mutane uku da suka yi gaskanta shi. To shi shaidan yana dai ta ƙoƙari ya ga cewar ya samu nasara akan Ayyuba. A yanda labarin nan ya zo, suka ce wa kana li Iblis mawqifun min as-sama'i sabi'a fi yawmin min al-ayyami. Iblis yana da wani babban matsayi a sama ta bakwai. Saboda haka yasa idan labari ba gaskiya ba ne, zaka ga akwai tufka da warwara. Da zaran an fara zaka iya gane labarin ma ba gaskiya ba ne. Wannan labari ne na Ahlul Kitabi wanda suke bayarwa game da Annabi Ayyub. Aka ce Iblis yana da matsayi a sama ta bakwai. Fa waqafa bihi Iblisu ala adatihi wa qala Allahu lahu aw qila lahu anhu. Wata rana Allah ya tambaye shi, aqadarta ala abdi Ayyuba ala shay'in? Ko ka iya samun nasara akan bawa na Annabi Ayyub? Ka taɓa samun nasara akan shi? Allah ke tambayin Iblis. Qala, sai ya ce, ya rabbi, wa kaifa aqdiru alai wa kaifa aqdiru minhu ala shay'in wa qad ibtalaytahu bil mali wal afiya. Ya za a yi in samu nasara akan Ayyuba bayan ka masa jarabawa, ka ba shi dukiya, ka ba shi lafiya? Duk wanda aka ba shi dukiya da lafiya, ai samun nasara akan shi zai yi wuya. Abinda nake so da kai, in ji Iblis, falawibtalaitahu bil bala'i, da za ka jarabe shi da bala'i, wal faqri, da talauci, wa naza'ta minhu ma a'taitahu, duk abin da ka bashi ɗin nan ka karɓe. Lahala, yake cewa lahala an halihi, dole zai canza ga wannan halin nasa, wa kharaja an ta'atika, kuma ina tabbatar maka zai bar biyayya gare ka. Domin akwai mutumin da yake bin Allah saboda yana samu, da zaran baya samu to ba shi da maƙiyi sai Allah, sallar ma ba zai yi ba. Allah ka tsare mu. To yake gaya ma Allah, da za ka karɓe ni'imar da ka ba ma Annabi Ayyub, to Annabi Ayyuba ba zai bauta maka ba, zai saba maka. Wato yana gaya ma Allah, ai akwai mutumin da ni'ima ce da ka bashi yasa yake bautanka, inda za ka amshe wannan ni'imar ba zai bauta maka ba. Shine sai Allah ya ce, sallattuka ala ahlihi wa malihi, to na baka iko akan dukiyarsa da kuma iyalinsa, na baka iko akan su. To babu shakka Allah in ba ya ba da iko ba ne, Iblis ba shi da damar cin nasara akan kowa. Saboda haka cewar Allah ya ba shi iko, wannan babu shakka bai saba ma ka'ida ta Alqur'ani ba. Fan hatta aduwullah, saboda haka da Iblis ya ji haka sai ya sauko doron duniya, dama daga sama ta bakwai ne ya taho. Fa jama'a afarital jinni, ya tara kangararrun aljanu, shedanu, fa a'lamahum, ya ba su labari. Wa qala qa'ilun minhum akunu i'saran fihi narun uhliku ma lahu. Wani shaidanin ya ce, to ni ka bani dama, yana gaya ma Iblis, in zama guguwa, guguwa ta abin nan, iskar guguwa ta inda zan hallaka dukiyarsa, ka bani wannan dama. Fakana, ya ba shi dama, ya zamanto dukiyar Annabi Ayyuba gaba ɗaya ta salwanta. Faja'a Ayyub fi suratin Qayyim malihi fa'alamhu bima jara. Annabi Ayyub ya taho ya dubi dukiyarsa, aka ba shi labari dukiya ta halaka. Faƙala, sai Annabi Ayyuba ya ce, alhamdulillahi allazi huwa a'atahu wa huwa mana'ahu. Godiya ta tabbata ga Allah wanda shi ya bani dama kuma yanzu ma shi ya karɓa abinsa. Kaga kenan Annabi Ayyub bai danganta abin da ya faru ga wani ba face Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi ya bani, shi ya karɓa. Summa ja'a qasrahu bi ahlihi wa malihi fahtamala al-qasra min nawahihi. Iblis da kansa ya taho fada, ya taho gidan Annabi Ayyub da iyalansa, saboda haka ya kifar da wannan gidan, ya zamanto gida ya lalace kuma jama'ansa da yawa sun halaka saboda abin da Iblis ya aikata. Wasa'ida Iblisu ila sama'i, saboda haka Iblis ya garzaya ya tafi sama saboda ya tabbatar ma Allah, ai Annabi Ayyuba ya yi butulci, ai kafin ya isa tubar Annabi Ayyuba ta riga shi zuwa. Tubar Annabi Ayyuba ta riga shi zuwa. Ya ce, ya rabbi sallitni ala badanihi. Da ya tabbatar wannan abin da ya ma dukiyar Annabi Ayyuba ba nasara, Sai ce ma Allah, to ka bani dama game da jikin Annabi Ayyub, bani dama. Kala, sai Allah ya ce, qad sallattuka ala badanihi, na baka damar jikin nashi, illa ala lisanihi wa qalbihi wa basarihi, amma da zuciyarsa da harshensa da idansa ban baka iko ba. Fa nafakha fi jasadi, saboda haka sai Iblis ya busa jikin Annabi Ayyub, busa jikin Annabi Ayyub, sai kuraje suka feso mar. To wannan lokaci shine Annabi Ayyuba yake ce ma Allah, massaniya shaitan, shaitan ya taba jikina, saboda kaga a yanzu ya busa jikinsa, wanda shi yasa aka samu kuraje sun feso. Wa lam yakhlus ila shay'in min hashwatil batan, amma bai samu ikon shiga cikin Annabi Ayyub ba, saboda Allah bai bashi wannan damar ba. Li'annahu la baqa'a lin nafsi illa biha, saboda idan da Iblis ya samu damar isa ga cikinsa, to kaga kenan Annabi Ayuba halaka ce ta same shi. Dan adam dole zai ci, dole zai sha, saboda ka Allah bai bashi iko ya samu nasara game da cikin Annabi Ayyub ba. Fa makasa kadhalika salasa sinin, sai da ya samu shekara 3 yana fama da jinya. Falamma galabahu Ayyub, yayi ya batar da Annabi Ayyuba, abin ya gagara. I'taraba limra'atihi, sai ce to bari mu koma ta gefen matarsa, mai yawa ta wannan nahiya za mu samu iko. Saboda haka yasa zaka ga sai ciwo ya yi tsanani a lokacin ake rasa imani. Idan ciwo yana da ɗan dama-dama, ana zuwa asibiti ana aiki, ranar da likita ya ce a koma gida a nemi magani, ce to abin da ya ce mu je wurin malamai, to ana dawowa gida sai bokaye. Allah ka tsare mu. Wannan Annabi Iblis ya ga ya bai nasara ga Annabi Ayyub ba, sai ya ce to bari ya koma ta gefen matansa. Saboda haka za ka ga mace ta shiga wannan lungu ta fita, a je can gidan a dawo, a je wannan ƙauye a haɗa mata saiwa da ganye da sauransu, har dai ta faɗa tarkon boka, tana nema wa mijinta magani. Kafin mutum ya mutu ya zama kafiri, saboda dama abin da ya rage ma imanin nasa yanzu an karɓe. A aiko masa wani magani a ce ba za ka sha ba sai da ludayi. To ludayi me ya gama shi da waraka? Me ya gama ludayi da waraka? To duk abin da za a ƙirƙiro wani abu a sa wani, shi ake ce ma shirku ta'asir, shirka ne. Shirka ce mutane ba su ma gane ba. Shirka ce a ce wannan magani ba za a sha ba sai da ludayin kora, abin nan ba za a sha da ludayin ƙarfe ba sai da yawwa. To wannan halaka ce. Ya ludayin mene? Duma ko? To idan ka sa haka, me ya bambanta su? Shine abin da Ibn Usaymin yake cewa shirku ta'asir. Kai ne ka kaddara ma abin yana tasiri. Saboda ka tun da ka kaddara yana tasiri, ka yarda akwai mai iya yin wani abu wanda ba Allah ba, kaga shirka ta fito. Saboda haka sai koma gefen matarsa, wa qala laha, ranar sai ya fito ya ce mata, ni ne fa Allah, ana ilahul ardi, ni ne Allah wanda ya duniya, wa ana allazi sana'atu bi sahibiki ma sana'atu, duk abin da kika ga wahalan da mijinki yake ciki ni na yi. Walau sajadti li sajadatan wahida, abu ɗaya kawai zaki ki mun sujuda sau ɗaya, lardattu alaihi ahlahu wa malahu, zan mayar masa da dukiyansa da iyalansa, duk abin da ya rasa zan mayar. Wa hum indi, suna nan a gurina. Wa arada laha fi batnil wadi zalika kullahu fi suratihi. Saboda haka Iblis ya bijiro mata, ya bijiro mata a hanyarta, ya tallata mata wannan manufan. Fa akhbarat Ayyuba, don haka da ta dawo sai ta gaya ma Annabi Ayyub alaihi salam, kaji kaji na haɗu da wani wanda ya ce shi ne ma yayi duniya, shi ya ɗora maka wahalan nan gaba ɗaya, ya ce in man sujuda ɗaya kawai sau ɗaya in dai na masa duk wahalar kan nan za ta ƙare. To kaga Annabi Ayuba ya san cewar kenan an sha kwana, ana ƙoƙarin dai sai an cutar da shi. Ya gane Iblis ya koma ta gefen matansa. Fa aqsama an yadribaha in afahu Allah. Sai Annabi Ayuba ya rantse, sai na miki bulala 100 idan na warke, sai na miki bulala. Saboda me? Abinda ta aikata, sauraron mai Magana akan shirka shi ma laifi ne. To a nan labarin nasu yana da tsawon gaske, zakaru kalaman tawila, magana tana da tsawo. Zaka ga wannan labarin a tafsirin al-Imam Tabari, zaka gani a tafsirin al-Imam Al-Qurtubi, Ibn Kasir, duk kusan manyan littafan tafsirin nan sun kawo. Amma mafi yawan riwayoyi da aka samu labarin Banu Isra'ila ne kamar wanda muka karanta. Sai dai akwai hadisin da akwai labarin da ya samu hadisi wanda ake danganta shi ga Abdullahi bin Abbas, ya zo wannan hadisin mawquf, ya taho kuma marfu'un ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Kasir a tafsirinsa yana cewa duk inda labarin nan ka same shi to babu makawa yana da alaka da Yahudawa, yana da alaka da Yahudawa, ko da kuwa labarin ya taho da isnadi kamar yadda ake danganta ma Abdullahi bin Abbas. Kuma wanda ake ganin shi ya shigo da wannan labari ga musulmai shine Wahab bin Munabbih. Ya zo ta bayani Ibn Kasir yana cewa fi khabarihi, shine wanda ya ba da labarin Annabi Ayyub, wanda cikinsa ya ɗauko ne daga Bible, don Annabi Ayyub yana cikin annabawan Banu Isra'il. Don haka in ka dubi Bible zaka ga labarinsa, shine suke kira Job, kamar yadda aka samu King David, King Solomon, waɗanda ga labarinsu na ya zo a cikin Alkur'ani, to labarin sak sai zama to yana cikin Bible. To shi ma Annabi Ayyub akwai wannan labari, sai wannan malami ya ɗauko sai saka. Amma malamai da yawa sun yi martani game da saka irin waɗannan labarai a cikin tafsiri. Kamar misali Ibn al-Arabi a littafinsa Ahkamul Qur'an ya ce ma zakarahul mufassirun, abin da malaman tafsiri suke bayyanawa, min anna Iblisa kana lahu makanu fi sama'i sabi'a, a ce wai Iblis yana da matsayi a sama ta bakwai. Ai kaga wannan ya zama tufka da warwara, ya zama tufka da warwara. Fa qawlun batilun. Ibn al-Arabi ya ce wannan maganar banza ce. Me yasa? Ya ce saboda Alqur'ani ya karantar da mu li'annahu uhbita minha bi la'na, Allah ya saukar da Iblis daga sama kuma sai da ya tsine masa kafin aka saukar da shi. Wa sakhita ila al-ardi, saboda haka Allah maɗaukaki ya fushi da Iblis ya saukar da shi doron ƙasa. Fa kaifa yarqa ila mahallin rida, sama wurin da Allah ya yarda da shi ne. Saboda haka yasa da Iblis ya saba mishi sai Allah ya ce ya haramta masa zama a sama, ya sako ƙasa. To ya za a yi yanzu Iblis ya samu matsayi har ma sama ta bakwai? Don in ka ce sama ta bakwai, wannan matsayi ne na manyan manzannin Allah kamar Annabi Ibrahim alaihi salam. Shi yasa lokacin da manzon Allah ya Isra'i ya tarar da Annabi Ibrahim a sama ta bakwai, to sai zama a wannan martaban a ce an kai Iblis. Kaga da ji ka gane labarin ba gaskiya ba ne. Shi ne Ibn al-Arabi ya ce wa ya'lu ila sama'i sabi'a ila manazil al-anbiya fa yaqifu mawqif al-khalil, inna haza la khatabun min al-jahalati azimun. Yace wannan maganar akwai jahilci mai girma a cikinta. Sannan yake martani ya ce ya tambayi Allah, ai Allah ne ya tambaye shi kai, Allah ya tambayi Iblis ya ce mar hal qadarta min abdi Ayyub ala shay'in, ka samu ikon batar da bawa na? To ai kaga wannan bai dace ma da a danganta shi ga Allah subhanahu wa ta'ala ba, domin tuntuni ai Allah ya alkawarin Iblis ba zai samu nasara akan bayinsa ba. Ya za a yi Allah ne zai tambayi Iblis yake ce mai ka samu nasara kuwa akan bawa na? Wato Ibn al-Arabi ya dinga ba da hujjoji ga kowace gaba na wannan labari, labarin Banu Isra'ila da aka sa wajen game da labarin Annabi Ayyub, wanda gaba ɗayansa ba shi da asali kuma bai dace a danganta shi ga annabawa ba. To haka nan zaka gani ta bayanin Alqadi Iyad mai littafin Ashifa. Shi ma Alqadi Iyad ya yi magana martani sosai game da waɗanda ke sanya labarin Banu Isra'il a cikin littafin tafsiri. Ya ce wallazi jarra'ahum ala zalika wa tazarra'u bihi ila dhikri haza qawluhu ta'ala, da Allah ya ce izna da rabbahu anni massaniya shaitanu bi nusbin, shaiɗan ya taɓa ni da wata cuta wa azabin da kuma azaba. Falamma ra'auhu qad shaka massa shaitan, Miyagun malamai da suka ji cewa ai ga Annabi Ayuba ya kai kukansa ga Allah cewa shaidan ya iya taɓa shi, ya ce to sai suka samu gaban da za su shirya ƙarya inda za a batar da mutane. Allah ka tsare mu. Saboda haka duk inda kake jin labari game da Annabi Ayyub akan cewa Annabi Ayyub alaihi salam shaidan ya samu damar batar da shi, in dai ta labarin Banu Isra'ila ne, wannan labarin ba gaskiya ba ne. To dai abin da Allah yake karantar da mu, shaidan ya cutar da Annabi Ayyub babu shakka, don shi yasa Annabi Ayyub ya kai kukansa ga Allah. Babban abin da za mu lura a nan shine wata irin cuta ce ta samu Annabi Ayyub, Allah bai faɗa ba, kuma Annabi Muhammad shi ma bai faɗa ba. Amma za ka gani a irin wannan labari akan cewar cutar da ta samu Annabi Ayyub akwai kuturta a cikinta wanda ta kai ga sai da aka jefar da shi a juji, aka jefar da shi a juji a bola. Wannan ba gaskiya ba ne. Abinda Allah ya tabbatar mana, shaidan ya cutar da Annabi Ayyub. Cutar wannan ta jikinsa ne ko ta ransa ne? Allah da ya ba mu misali da cewar makircin shaidan bai bar kowa ba, saboda haka mu dage wajen neman tsaronsa. Allah ka samu samu. Da Annabi Ayyub ya kai kukansa ga Allah, Allah ya amsa ko a'a? Me ya ce?
اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب.
Wannan yana karantar da mu duk tsananin damuwa kar ka yanke tsammanin samun waraka. Annabi Ayyub ya kai damuwarsa ga Allah, sai Allah ya ce urkud bi rijlika, ka shura kafarka. Da ya shura kafarsa, hadha muktasalun, wannan na wanka ne, baridun mai sanyi, wa sharabun, sannan kuma ga wani na sha. In ka dubi tafsirin al-Imam Shawkani, Fathul Qadir, al-Imam Shawkani ya ce ar-rakbu ad-daf'u bir-rijli. Da larabci idan aka ce ar-rakbu ana nufin shurawa da kafa, kamar misali mutum ya buga kafansa a ƙasa, yuqalu rakaba dabbata bi rijlihi. Saboda kai sa idan dabba ta buga kafanta, balarabe sai ya faɗi haka, idza darabaha biha. Anan babu wanda zai gaya maka siffar yanda Annabi Ayyuba ya bugi kafarsa ɗin a ƙasa, illa dai Allah ya ce ka shura kafarka a ƙasa, kuma ya shura. Don akwai wanda zai so ya san kwakwaf shin yaya ma aka buga kafan, to babu wanda zai baka wannan labari. Allah da ya faɗa mana ya sa Annabi Ayuba ya yi wani abu mai sauƙi, a dalilin wannan abin ya samu waraka. Wato shi Allah yana iya baka sauƙi a kowane yanayi, zai na iya baka sauƙi ta abin da kai baka yi tsammanin ma za ka samu sauƙin ba. Yanzu wa yake tsammanin zai samu sauƙi ta shan ruwa kaɗai? Ruwa ne kaɗai. Domin abin da Allah ya faɗa mana a nan kenan, ka buga kafanka. Da ya buga kafansa sai ruwa ya bubbugo, sai aka ce haza muktasal, wannan za ka yi wanka ne. Baridun, kuma gashi da sanyi, za ka yi wanka. In ka yi wanka kaga duk cutar fata za ta warke. Wa sharabun, to an ce ya sake buga kafa, mai yiwa wawun ɗin nan adafi ne ga maganar baya. Ya sake buga kafarsa saboda haka ruwan ya sake bubbugowa, sai Allah ya ce wannan kuma na sha ne. Kaga in ya sha duk wata cuta ta ciki za ta fita, kuma babu shakka hakan ne. Babu shakka hakan ne, domin abin da aka faɗa da ake cewa ko da yake kalmar ruwa ba ta zo a nan ba, amma kalmar ruwa ta zo a hadisin manzon Allah. Saboda haka yasa babu shakka wanka ne. Hadisi ya zo a Sahih Bukhari, yana Kitabul Gusli, babu man iktasala uriyanan wahdahu fil khalwa. Al-Imam Bukhari yayi babi akai wanda yake nuna cewa babu laifi don kayi wanka tsirara a toilet, idan dai kai kaɗai ne a cikin toilet ɗin. Babu laifi ka yi wanka tsirara kuma a tsaye a makewayi. Sannan sai ya ce wa man tasattara fa tasatturu afdal, amma da za ka yi suturta kanka ɗin ka yi wankan da ya fi. Sai kawo hujja da wannan hadisi na Abu Huraira, annabi ke ba da labarin Annabi Ayyub. Manzon Allah ya ce baina Ayyuba yagtasilu uryanan, a lokacin da Annabi Ayyub yake wanka tsirara. To kaga kenan ya tabbata cewar a ruwa ne Allah Maɗaukaki bubbugar masa a bayan gida. Allah ya ce ka buga kafanka, da ya buga Sai ga ruwa ya fito, yana wanka, ka buga, ya sake bugawa, sai ga ruwa ya fito, aka ce ya sha. To saboda Allah ya amsa mar duka bukatunsa, ya yaye mar duka damuwarsa, manzon Allah ya ce fa kharra alaihi jaradun min zahabin, sai Allah ya tura fari, zinari ne amma kuma na fari, zinari aka tura ma annabi Ayyub, sai suka zo a siffan fara, ba inda suke tsayawa sai makewayinsa. Jaradun min zahabin, fari ne na zinari, suna ta faɗowa, suna ta faɗowa. Shi kuma annabi Ayyub yana wanka don ya samu lafiya. Faja'ala Ayyubu yahtasi fi saubihi, annabi Ayyuba sai ya bar wankan, sai ya je ɗauko mayafinsa yana tara waɗannan fari na zinari, yana ta tarawa. Wannan shi yake nuna maka son kuɗi ya fi lafiya. Fanadahu rabbu, shine sai Allah ya kira shi, ya Ayyub, alam akun aganaituka amma tara, yanzu ban wadata ka ba? Shine sai annabi Ayuba ya ce bala, haka ne ya Allah, wa izzatika, ina rantsuwa da buwayarka, walakin la gina bi an barakatika, ai albarkatika ba ta isa na ni kam. Ji annabi Ayuba ya ce albarkanka ba za ta ishe ni ba. Kaga ya ba da amsa mai kyau. Duk wata kyauta in dai ta Allah ne ba ta isan bawa. Saboda haka idan Allah zai baka duk duniyan nan, akwai buƙatar ka nemi ƙari, saboda duk abin da Allah zai bayar rahama ne. Akwai riwaya da ta zo ya ce faƙila lahu ya Ayyub amma tashba'u. Wata riwayar aka ce yanzu kai baka ƙoshi waɗannan zinari, dan koda guda zinari ɗaya ne ba mamaki da ya ishe ka kai ka zama mai arziki. Sai ya ce wa man yashba'u min rahmatika, to Allah waye kuma rahamarka take ƙosar da shi? Kaga Allah ne yake cewa yanzu kai baka ƙoshi, saboda zinari aka tura mai da yawa sai yana ta tarawa. To Allah yake mar faɗa, kai bai ishe ka ba. Sai ce to ina rahamarka za ta ishi bawa? Ai rahamarka ba ta ƙosar da bawa. Man yashba'u min fadlillahi azza wa jalla. Wata riwayar ya ce waye wanda zai ƙoshi game da rahamar Allah? To wannan kaga ya zo ta hadisin manzon Allah, hadisi ne ingantacce. Saboda ka ya nuna cewar Allah ya warkar da annabi Ayyub, ya warkar da shi ba tare da ya je asibiti ba. A gida Allah ya kawo masa waraka. Dama sababi ne, ko da asibitin ma ka je sababi ne. Saboda ka wankan ma da ya yi sababi ne. In ka dubi tafsirin Ibn Kasir ya ce wa ma kana ibtalahu ta'ala bihi min ad-durr fi jasadihi wa malihi wa waladihi hatta lam yabqa an jasadihi migrazu ibra salima. Ibn Kasir yana ba da labari ya ce jinyar da annabi Ayyuba ya yi jinya ce mai tsanani, ta kai ga duk jikin annabi Ayyuba babu inda za ka sa wanda faɗinsa ya kai faɗin allura wanda yake da lafiya. Duk jikin annabi Ayyub, duk inda ka taɓa ciwo ne, siwa kalbihi, in banda zuciyarsa da Allah ya bar masa da lafiya. Walam yabqa lahu min halid duniya shay'un yasta'inu bihi ala maradihi. Gashi babu dukiyar bare a je jinya, saboda zaka samu wani bayi da lafiya kuma babu kuɗin ma da za a yi jinyar. To abin da ya faru da annabi Ayuba kenan. Kaga wannan sai ya zama misali gare mu. Dan ka samu rashin lafiya baka da kuɗin jinya, Allah ya ba da misali da annabinsa guda wanda ya samu irin wannan hali. Wa ma huwa fihi ghaira anna zawjatahu hafizat wuddahu li imaniha. Matarsa ta tsare imaninta, matarsa kowa ya guje shi saura matarsa saboda imani. Fakanat takhdumun nasa, saboda ka in gari ya waye za ta shiga gidajen mutane ta yi aikatau bil ujra, in ta samu kuɗi, wa tut'imuhu, sai ta yi cefane, ta zo ta yi girki ta bashi abinci, wa takhdumuhu, kuma tana mar hidima, bata ji kyamarsa ba saboda halin da ya shiga. Shine Ibnu Kasir ya ce min 18 sana, sai da aka samu shekara 18 yana fama da irin wannan jinya. Ya ce wa qad qila zalika fi malin jazilin wa auladin wa sa'atin, wa kad kana zalika min qablu, wanda a zamanin da yana da dukiyar da 'ya'ya da mata da makusanta masu yawa. Fasuliba jami'a zalika, Allah ya karɓe saboda ya gwada shi.
Hatta ala bihil halu ila an ulqiya ala mazbala. Ibnu Kasir ya ce sai da ta kai ga an jefar da shi ma a bola, shi Annabi Ayyuba. To wannan duk labarin asalinsa daga Isra'iliya ne. Hazihil mudda bi kamaliha wa rafadaha raful qarib wal ba'id, wa dangi na kusa sun yi watsi da shi, bare kuma dangi na nisa, illa dai wannan matar tashi, fa innaha kanat la tufariquhu, ita wannan matar ba ta rabuwa da Annabi Ayyub sabahan wa masa'a, da safe da yamma, illa bi sababi khidmatin nasi. In ka gabata gurinsa to ta je aikatau, summa ta'udu ilai qariban, tana gama aiki ta samu abinci za ta dawo gare shi. Falamma talal matalu, lokacin da al'amura suka yi tsanani, washtaddal halu, hali ya yi tsanani, wanta halqadarul maqdur, ƙaddarar da Allah ya ɗiba mar na jarabawan ta riga ta cika, tammal ajalul muqaddar, sai da ƙaddaran ta cika. Ka duba ikon Allah, duk tsawon lokacin da Annabi Ayyub bai kira Allah ba, sai da aka samu wannan lokaci ya wuce, sannan tabarra'a ila rabbil alamin, sannan Annabi Ayyuba ya kai kukansa ga Allah wa ilahal mursalin. Faqala, wanda ya zo a suratul Anbiya, inni massani ad-durr wa anta arhamur rahimin. Koko kamar yadda ya faɗa a nan, rabbi inni massani shaytanu bi nusbin wa azab, ya Allah, shaiɗan ya taɓa ni da cuta, wato ƙila bi nusbin fi badani, wato Allah shaiɗan ya saka masa cuta a jikinsa, wa azabun kuma ya saka mar azaba a dukiyarsa. Kaga kenan abin da ya bambanta waɗannan kalmomin. Idan ya ce shaiɗan ya taɓa ni da cutarwa da kuma azaba, cutarwan ta ina ne? Ta jikin shi. Azabar kuma fa ta dukiyarsa. Fa inda zalika, yana kai kukansa wurin Allah, istajaba lahu arhamur rahimin, sai Allah ya amsa ma Annabi Ayyub alaihi salam, wa amarahu an yaquma min maqamihi, ya tashi a wannan gurin da yake, wa an yarkuda al-arda bi rijlihi, ya bugi ƙasa, ya shuri ƙasa da ƙafarsa. Fa fa'ala, da ya shuri ƙasa, fa an ba Allahu ainan, sai gashi Allah ya bubbugar da ruwa a daidai gurin. Wannan ruwan, wa amarahu an yaktasila minha, Allah ya ce ka ɗebi ruwan ka yi wanka da shi. Fa azhaba jami'a ma kana fi badnihi min al'aza, yana wankan duk wata cutar fata ta kau, sai zamanto ya samu waraka. Thumma amarahu, ya umarce shi, fa daraba al-arda fi makanin akhar, ya sake buga wani guri da kafansa, ya shuri wani guri da kafa. Fa an ba'alahu aynan ukhra, sai Allah ya sake fitar da wani mabubbuga. Wa amarahu an yashraba minha, sai Allah ya ce ka sha daga wannan. Fa azhaba ma kana fi batnihi min as-su'i, saboda haka duk abin da yake cikinsa kuma sai Allah ya warkar. Wa takamalatil afiyatu zahiran wa batina, kaga yanzu kenan lafiya ta dawo, ga lafiyar fata, ga lafiyar zuciya, ga lafiyar jiki. Iyaka abin da ya rage shine dukiyar da ya rasa. To me Allah ya ce a gaba?
ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب.
Allah ya ce wa wahabna lahu ahlahu, kaga tunda ya samu waraka cikakkiya, to saura dukiya. Allah ce sai muka yi mai kyautar iyalansa, wa mislahum ma'ahum, da ninkin su tare da su. Me yasa Allah ya haka? Rahmatan minna, saboda wata rahama ce daga wurinmu, wa dhikra li ulil albab, kuma tunatarwa ce ga masu hankula. Kaga kenan ana tunatar da mu ne. Allah ya yi ne domin rahama ga Annabi Ayyub, sannan ana tunatar da mu in mun yi irin abin da Annabi Ayyub ya yi, Allah zai mana mu ma. Shi yasa ya ce wa dhikra li ulil albab. Allah ya mayar ma Annabi Ayyuba duk abin da ya rasa, bayan ya mayar masa ma sai da ya ninka. Shi yasa Allah ya ce wa mislahum ma'ahum, ninkin su tare da su. A suratul Anbiya'i aya ta 84, nan ma ya faɗi kamar abin da ya faɗa a nan. Fastajabna lahu, sai muka amsa ma Annabi Ayyub, fakashafna ma bihi min durrin, muka yaye mar cutar da take tare da shi, wa atainahu ahlahu, muka bashi iyalinsa, wa mislahum ma'ahum. Kaga nan ma haka Allah ya faɗa.
Ninkin su tare da su, rahmatan min indina, wata rahama ce daga wurinmu. Sai Allah ya ce wa zikira lil abidina, tunatarwa ce ga masu bautan Allah. Kaga a nan ya ce tunatarwa ga masu hankali, a can kuma ya ce tunatarwa ga masu bautan Allah. To wannan shi ya nuna cewar duk abin da ya faru ga Annabi Ayyub, inda za mu yi riko da abin da Annabi Ayyub ya riƙe, to babu shakka za mu samu ijabar Allah kamar yadda Allah ya amsa masa. Ibn Usaymin a tafsirinsa a tafsirus Samin, juz'i na 12 shafin 198, idan in ka dubi tafsirin Jallalai ne, abin da yake nunawa ahayallahu lahu man mata min auladihi, kuma ba shi kaɗai ba ne. Akwai littafan tafsiri da yawa da zaka ga suna cewa Allah ya rayar da iyalansa da suka mutu, Allah ya rayar da shi. Abin da yasa suke fassara haka, saboda Allah ya ce wa habna lahu ahlahu wa mislahum ma'ahum, amma babu inda Allah ya ce ya rayar da matacce, babu. Amma da ka gani a littafan tafsiri, ja'ala al-mu'allif al-hibata bi ma'ana al-ihya, da Allah ya ce wa wahabna lahu ahlahu, mun ba shi kyautar iyalinsa, sai a canza ma'anar wahabna da ahyayna. Walakin fi hadha nazar, shine Ibnu Usaymin ya ce babu inda Allah ya ce ya rayar da wani wanda ya mutu daga iyalin Annabi Ayyub. Bal al-ihya'u yahtaju ila subutil imata min qabl, ba a cewa an raya wani sai idan akwai labarin an taba kashe shi. Babu inda Allah ya ce ya kashe iyalan Annabi Ayyub illa ta wancan labari na Banu Isra'il, kuma labari na wanda bai inganta ba. Saboda haka a nan da Allah ya ce ya mayar masa iyalansa, nan ma Allah bai ce ya raya su ba. Saboda haka babu kalmar rayarwa, Allah bai rayar da matacce daga cikin dangi ko iyalan Annabi Ayyub gare shi ba. Abinda Allah maɗaukaki ya faɗa, inna Allah wahaba lahu ahlahu haythu awau ilaihi ba'da an sharidu minhu. Ba da a lokacin da ya talauce sun gudu. Ka san akwai matar da ba za ta zauna da kai ba sai idan akwai daɗi. Idan za a wahala to ba gidan za ta zauna ba. To iyalan Annabi Ayyub sun gudu, da suka gudu sai Allah ya dawo mar da su. Allah ya dawo masa da su. Wa laysa fil ayati ma yadullu ala haza, bal inna Allah wahaba lahu ahlahu. Kamar misali, dan akwai wanda ko ɗanka ne in wahala ka shiga zai gudu, zai rabu da kai, ba zai zauna a yi wahalar tare ba. Li'anna ar-rajula bi sababil marad an-nafsi wa rubbama taqulu an-nafsi wal hissi sharada minhu ahluhu. Musamman idan aka ce ma mutum ya samu cuta, cutar ta yi tsanani, ta gagari jinya, to za ka ga 'yan uwa ɗaya bayan ɗaya ana gudu har dai a waye gari babu kowa tare da shi. Kowa ya gudu ya bar shi. To abin da ya faru da Annabi Ayyub kenan. To amma da Allah ya bashi lafiya, ya bashi kuɗi, kaga za su dawo. Shine Allah ya ce to ya dawo masa da su. Saboda yanzu kam Annabi Ayyuba ina ga a garin ba wanda ya kai shi kuɗi. Mutumin da ya samu aka yi masa ruwan sama na zinari, kaga garin gaba ɗaya kowa zai dawo, da masoyi da maƙiyi. To sai Allah ya faɗa a ƙarshe ya ce me?
وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب.
Wa khudh bi yadika dighsan, Allah ya ce kuma ka riƙi tsumangiya ga hannunka, wato dami, ka riƙi dami a hannunka, domin ad-dighsu shine qabda, damƙi guda, min hashishin, imma na ciyawa. Saboda haka sai a ce kamar mutum ya riƙe tsintsiya, tunda tsintsiya za ka samu tsinke ne mai yawa aka haɗa aka ɗaure. Amma asali idan aka ce bugsan ana nufin kamar dami guda wanda za a iya riƙewa da hannu na abin da ya shafi rassa na bishiya, ba ciyawa ba. Wa huwa shimrah wa minhu qadibun. To wannan ya samu bayanin malamai daban-daban. Zaka gani a littafin Majmu'u Fatawa, al-Fatawa al-Kubra ma haka, yana mujallal na 6 shafin 187. Malamin ya ce Naqala ahlut tafsir, malaman tafsirin da suka ba da labari abin da ya faru, annahu kana qad halafa. Wannan bayanin Ibn Taymiyya kenan. Ba shakka Annabi Ayuba yayi rantsuwa, la in shafahu Allah, idan Allah ya warkar da shi subhanahu, la yadribannaha mi'ata sautin. Yayi rantsuwa sai ya daki matarsa bulala 100. Me dalili? To sai Ibn Taymiyya ya ce, lamma tamassala laha shaitan, labaran da suka zo da bayanin daban-daban, daga cikin labaran shaitan ne ya rikida gare ta, wa amaraha bi nau'in min shirki, yayi umarni ga matar ta yi wani abu na shirka, lam taftil lahu. Saboda haka sai ta tafi ga Annabi Ayyub, wato ta gaya mar, da ta gaya ma Annabi Ayyub, shine Annabi Ayyuba ya gane shaidan ne ya haɗu da ita, yasa shi yasa yake son ita ta yi shirka dan dai ya raba shi da imani. To shi yasa sai Annabi Ayyub ya yi rantsuwa. Wa haza yadullu ala anna kaffaratal ayman lam takun mashru'a fi tilka shari'a. Shine sai Ibn Taymiyya ya ce wannan ya nuna cewar a zamanin su, a zamanin Annabi Ayyub, ba a yin kafara. Ka san kafara ita ce madadin rantsuwan da kai. To a zamanin su babu kafara, in ka rantse dole ka aikata abin kawai, babu kafara. Kuma ba masu ba, hatta a jahiliya kafin zuwan manzon Allah, Larabawa ma ba su kafara, Sayyidina Abubakar ma baya kafara. Wannan ya zo ta labarin Aisha yassa, take cewa Sayyidina Abubakar in ya rantse to sai ya aikata, baya kafara, ba fashi. Daga yaushe aka shar'anta kafara? Daga bayyanar manzon Allah. Amma a zamanin da babu kafara. To gashi ya yi rantsuwa sai ya mata bugu, sai ya doke ta sau 100. Lokacin da ya warke sai Allah ya karantar da shi, ya ce wa khudh bi yadika bughithan, wato ka ɗauki wani dami da hannunka, damin tsumangiya, a haɗa tsumangiya guda 100 sai ya ɗauka da hannu, fadrib bihi, sai ka dake ta sau ɗaya. Kaga kenan kamar an dake ta sau 100 ne. Sai Allah ya ce mar wala tahnath, kar ka warware rantsuwa, domin ma'anar tahnus shine at-takhallu. Idan aka ce wala tahnas ana nufin kar ka warware rantsuwanka. Alhansu shine alkhulfu, kar ka warware rantsuwan. Idan ka yi haka shikenan. Sai Allah ya ba da shaida kansa ya ce inna wajadnahu Sabira, lallai mun samu Annabi Ayyub mai haƙuri. Sai Allah ya ce innahu ni'mal abdu, bawan ƙwarai. Allah ya ce innahu awwabu, mai komawa ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan hukunci da Allah ya yi ma Annabi Ayyub alaihi salam hukunci ne wanda malamai sun tabbatar ya auku a zamanin manzon Allah, wanda mun karanta shi a Bulugul Maram. Ya taɓa tabbata a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. An samu hadisin Abu Umama Sahal bin Hunayf wanda yake ba da labari, ya ce a garin Madina kenan, a gidajen Al'ansar, aka samu wani mutum ba shi da lafiya, rajulun minhum, ya dinga jinya hatta uduniya, har sai da ta kai ga ya rame gaba ɗaya, babu komai a jikinsa. Yanhallu badanuhu, jikinsa ya narke ya rame. Fa'ada jilduhu ala azmi, ba abin da ke kan ƙashi sai fata, babu naman jiki. Ya kai makura ta wajen rama shi wannan mutumin. To a nan halin da ake ciki zama shaidan ya fisge shi a gidan da yake. Fa dakhalat alaihi jariyatun li ba'dihim, sai ga wata baiwa, wata budurwa ta shigo wurin, ta shigo ɗakin budurwan wani daga cikin mutanen da suke wannan unguwa. Ka duba wannan hali na rashin lafiya da mutumin nan yake ciki, amma saboda sharrin shaidan sai da ya kama ita wannan yarinya ya yi lalata da ita, ya yi lalata da ita wannan yarinya. Fa hasha laha fa waqa alaiha, falamma dakhala alaihi rijalu qaumihi, babu wanda ya sani, amma saboda imani na sahabbai mutane na zuwa gaida shi, sai ya zama hankalinsa ya tashi. Yanzu in zai mutu zai mutu da wani haƙƙi.
Zai mutu a matsayin fasiki wanda ya yi zina a jinyar ma da ya mutu. Wannan abu ya tada hankalinsa, fa akhbarahum bizalika. Saboda haka mutanen gida ya sa aka kira manyan mutanen gidan, suka zo sai ya ba su labari, kuma bai taba aure ba, shi ma saurayi ne. Ya ce musu, kun ji fa ga ɗanyen aikin da na aikata, saboda haka istaftu li Rasulallah, ku je ku samu manzon Allah ku nemi fatawarsa game da ni. Na tabbata shaidan ya fisge ni, kuma ni ba ni son in mutu a matsayin fasiki, ga kuma halin da nake ciki na tsananin rashin lafiya. Idan za a mun bulala 100, to ko guda 5 ma ba za a yi mai ba, zai mutu. Ya ce fa inni qad waqa'tu ala jariya wa dakhalat alayya. Ku je ku gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata budurwa ta faɗo ɗaki, ni kuma na yi fyaɗe da gare ta. Fa zakaru zalika li rasulillah. Saboda haka mutanen unguwa suka zo suka samu Annabi, suka gaya wa manzon Allah. Wa qalu, suka ce, to ya Rasulullah, ma ra'ayna bi ahadin minan nasi min ad-durri misla alladhi huwa bihi. Ba mu taɓa ganin ɗan adam ya yi rashin lafiya irin na wannan ba. Suka gaya wa Annabi, ba mu taɓa gani mutum ya yi samu cuta ya rame babu komai a jikinsa sai fata, ba mu taɓa gani ba sai wannan mutumin, kuma gashi bai mutu ba. Law hamalnahu ilaika, yanzu misali da za mu ce mu ɗauko shi ma mu kawo shi nan gabanka ya Rasulallah, suka ce latafassakhat idamuhu, wajen ɗaukansa ɗin ma zai kareraye saboda babu komi ya ƙare. Ma huwa illa jildun ala azmin, babu komai mutumin nan fata ce kawai akan kashi. Sai manzo Allah ya ce to wannan idan aka ce za a masa bulala ai za a kashe shi. Abinda za a yi, manzo Allah sai ya ce an ya'khudhu lahu mi'ata shimrakhin, ku je ku nemo rassan dabino ku haɗa guda 100, saboda dama bulala 100 ne ga wanda bai taɓa yin aure ba idan ya yi zina. Ku haɗa bulala 100 a ɗaure wuri guda, fa yadribuhu biha darbatan wahida, sai a buge shi sau ɗaya. To shikenan wannan ya ɗauke mar bulala 100. Kuma wannan yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 4472. Kaga ya nuna Annabi ya yi aiki da wannan hukunci, ya yi aiki da abin da ya zo a cikin labarin Annabi Ayyub alaihi salam. Wannan ya nuna cewar idan hali ya kai hali ta inda babu yadda za a yi a saukar da hukuncin Allah sai ta wannan, to ana iya aikatawa. Ya zo ta bayanin Ibn Qayyim Jawziyya a littafin Igasatul Lahfan, yana Igasatul Lahfan ya mujallal na 2 shafi na 98, yana cewa amma qissatu Ayyub, labarin Ayyub alaihi salam, falaha fiqhun daqiqun. Labarin Annabi Ayyuba yana da fiqhu, yana da fa'idoji na ilimi masu yawa a ɓoye, babu mai sanin su sai mai zurfin ilimi. Labarin Annabi Ayyub yana ɗauke da ilimi mai zurfin gaske. Ya ce fa'in na mar'atahu, yanzu in ka ɗauka ita matar Annabi Ayyub, lishiddati kanat lishiddati hirsiha ala afiyatihi, saboda tsananin so da take mijinta ya warke, wa khulasatihi min zatihi, ya samu tsarkaka, ya samu waraka ga ainihin rashin lafiyansa, taltamisu lahu dawa bima alai, saboda haka sai tana ta neman magunguna. Me yake karantar da mu? Garin neman magani ana iya fadawa ga shirka, mu yi hattara. Kaga Allah ne ke karantar da mu da wannan labari. Sannan kuma yana karantar da mu ita mace mai tausayi ne, ba abin mamaki ba ne boka ma ya samu nasara a kanta, saboda tsananin tausayin ɗanta ya warke ko mijinta ya warke, duk abin da za a ce ta yi za ta yi, amma kai ba za ka bi ta ba. Kai a matsayinka na mijinta ko ɗanta, dan ta zo da wani abin da ya zama shirka, ba za ka bi ta ba, ko da kuwa za ta yi fushi ne, kuma ko da mahaifiyarka ce, ba za ka yi biyayya akan sabon Allah ba. Kenan ya nuna maka duk inda cuta ta yi tsanani, to shedan yana kwaɗayin ya samu dama a wannan gurin, yana kwaɗayin ya samu dama. Yana daga cikin abin da Ibn Qayyim Jawziya yake cewa, saboda haka, amma da yake ita matar Annabi Ayyub Allah ya karfafe ta da imani, a lokacin da shedan ya ce mata ta yi sujuda ba ta yi ba, ba ta yi ba. Wa qala ma qala Akbarat Ayyuba alaihi salam, ta ce bari in je, in na dawo in ya yadda zan yi. So kaga ya nuna kenan ba duka matan ne suke rasa imani ta wajen neman magani ba. Saboda haka da ta zo ta gaya mar, faƙala sai mijin nata ya ce innahu shaitan, ai shi wannan mutumin da ya bijiro miki ba ɗan adam ba ne, shaiɗan ne. Sun mahalafa. To a wannan lokacin ne shi kuma Annabi Ayyub ya yi rantsuwa, la in shafahu Allah ta'ala la yadribannaha mi'ata sautin. Idan Allah ya warkar da shi to sai ya mata bulala 100. Fa kanat ma'zura. Sai Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce in ka dube ta zaka ga cewar matan tana da uzuri, tana da uzuri akai akai, muhsina fi sha'nihi, sannan gashi mai kyautatawa ne ga mijin. Don haka abin da ta yi ba cutarwa ne gare shi ba, ta yi ƙoƙarin wato ta taimaka ne gare shi. Saboda haka tun da Allah ya taimake shi, sai Allah ya taimake ta ita ma. Saboda kyan halin Annabi Ayyub Allah ya warkar da shi. Ita kuma fa inda a ce Allah bai taimake ta ba, kaga bulala 100 za a mata. To ita kuma ta yi wahala ga mijinta, ita ma sai Allah ya taimake ta, sai Allah ya sassauta mata wancan rantsuwa na mijin zai mata bulala 100, sai Allah ya ce ga wata hanya da za a samu sauƙi. Kaga ya nuna cewar duk mutumin da yake taimakon wani to Allah zai taimake shi in ya gyara zuciyarsa.